أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To zan fara da taya mu murna da cewa alhamdulillah alladhi akramana bi hadha al-yawm waja'alana min al-mufina biwa'dihi alladhi wa'adna bihi wa mithaqihi alladhi wathaqna bihi min wulati amrihi wal quwwami bi qistihi wa lam yaj'alna min al-jahidina wal mukaththibina bi yawmiddin. Alhamdulillah alladhi ja'ala kamala dinihi wa itmami ni'matihi bi wilayati amiril mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Muna gode wa Allah ta'ala da ya sanya mu cikin jimlan masu tamassuki da wilayan amirul mu'minin da a'imma alaihi salam. Muna kuma gode wa Allah ta'ala da ya girmama da wannan rana, kuma ya sa mu cikin masu cikawa da alkawarin da ya alkawarta mana da ɗaure mun da ya tam da igiyan mubaya'a ga waɗanda ya wulitar ya ce su za a bi. Bai sa mu cikin masu jayayya ba da kuma ƙaryata ranar sakamako. Muna godewa Allah ta'ala da ya sanya cikan addininsa da ni'imarsa da wilayan amirin mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Wannan rana ce muhimmiya, ranar Idil Gadir, wanda ya zo cewa ainihin ana iya cewa ma idi ne wanda yake fiyayyen dukkan idodi. Allah bai taɓa aiko wani annabi ba face ya yi idi da wannan idi ɗin. Kuma wannan ranar idi yana da sunan nake, yana da shi a sama ta ɗaya da sammai, yana kuma da shi a nan doron ƙasa. Shi ne ranar 18 ga Zulhijja, ran da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi ya nasabta Ali bin Abi Talib a matsayin magajinsa. To wani lokaci da yake mun yi magana yakan zama na yanzu, musamman ma lokacin social media ɗin nan. Da can akan ta yaɗawa ne a kasusuwa, wasu in sun ji kaset ɗin su je su yi surutu, su ma su hau mumbari su iface iface, wasu ma sukan yi raddi su ma su sajjala su yaɗa. Kamar shekarun baya, ina jin ya kai shekara kamar 25 da suka wuce, akwai lokacin da muka yi idin Gadir, sai na karanta huɗuban Gadir ɗin. To har ma wasu a wani nasu raddin cewa suka yi wai tatsuniyar Gadir, suna raddi. To yanzu lokacin social media yanzu nan kaga an gugutsara magana, a gutsuro nan, a gutsuro nan, a jona nan, a jona nan, a ce wani abu daban aka faɗa. To da yake maganan ba da mutanen da galiba suka yi wa'annan abubuwan ba, dama ba da su ake ba, ana yi da masu hankali ne. Sai an yi magana da masu hankali, sai ka ga wani zaune gari banza, wani wawan gari, sai ya buɗe wawwaran bakinsa sai ya sa baki a ciki. Kun ba ma da shi ake ba.
Kuma shi ba zai tambayi waɗanda aka wanda suka fahimci me ake cewa ba, shi dama yana neman sharri sai ya watso sharrance sharrance. To dama ba domin su muke ba, muna bikinmu ne na mu abin da mu muka sani muka gode ma Allah da ya sanar da mu ya sa kuma muka fahimta. Kasamtuwar mutum bai san abu ba bayan nufin ba gaskiya ne ba. Kuma hujjojin da wasu kan faɗi cewa to ya aka yi haka nan, ya zama kamar ya zama su bako, nan bako ne wajen waɗansu da yawan gaske, amma da ba zama ba bako ba ne, sanannen abu ne. Amma me yau da kullum an san yadda aka yi yau da kullum har ya zama an manta da shi a mafi yawan duniyar musulmi har ya zama musu bako. Kuma kar kai mamakin wannan, domin ga mu yanzu muna iya ganin Ahlul kitabi, muna ganin Yahudu da Nasara. Da ba don Alƙur'aninmu ya ba mu labarin Musa alaihi salam ya kuma ba mu labarin Isa alaihi salam ba, da ainihin muka dubi waɗannan mutanen muka ji abin da suke faɗa da abin da suke aikatawa, in wajensu ne muka gani za mu ce lallai waɗannan waɗanda suka ce su suka zo musu da addinin, to sun zo musu da wani nau'in inhirafi ne. Alhali ba haka ba ne, sun zo da addini sahihi ingantacce daga wajen Allah, amma yau da kullum mutane suka jujjuya suka manta mafi yawa, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa nasu hazzan mimma dhukru bi, suka manta wani kaso na abin da aka tunatar da su shi. Na san kamar shekaru, na saurari maganar da na yi ranar Gadir kamar shekaru 19 da suka wuce, ina jin ma shekara 19 ne da ina jin kuma lokacin a Podiya Center ne. To sai na ɗauki dogon lokaci, kusan ma duk lokacin nawa na ɗauka ina ma 'yan uwa bayani ne dangane da Bani Isra'ila da yadda suka yi ƙoƙarin rufe abin da suka san shi. Sun san cewa Annabi Ibrahim alaihi salam yana da wasiyi, wasiyinsa shine Ismail alaihi salam, shine zaɓaɓɓensa. Kuma sun san cewa Ismail shine babban ɗansa, kuma shine Allah ta'ala ya jarrabta Ibrahim alaihi salam da gwada shi bayan da ya daɗe bai da ɗa, ya sami ɗaɗan kuma ya kai haka ma ɗan shekara 12, sannan sai aka umarce shi da ya yanka shi. Kuma ɗan nan ya sallama, duk cikin suka nuna, ya ce baban za ka same ni cikin masu dauriya. Suka sallama har ma ya kwantar da shi da nufin yankawa. Allah ta'ala ya ce ka gazgata roya. Wannan haka muke sakanta mutanen kirki. Wannan babban bala'i ne, wato na gwajin a ce ka yanka ɗanka. To sun san wannan fifiko ne ga Ibrahim alaihi salam, fifiko ne ga Ismail alaihi salam. To amma su suna cewa sun gangaro ne daga Ishaq, sai suka birkita suka ce Ishaq ne ke da wannan matsayin. A cikin littafin da ke hannunsu yanzu, wanda yanzu ana karanta da ake cin Bible, za ka rubuta cewa an haifi Ismail kuma har ya shekara kamar 18 da haihuwa, sannan aka haifi Ishaq. To sai kuma sai suka ce, sai a ciki sai suka ce wai Allah ta'ala ya ce ma Ibrahim ɗauki ɗanka ƙwaya ɗaya rak ka yanka shi. Shi to ko da kuka ce ga Ismail an haife shekaru da dama, to ya kuma za a yi Ishaq ya zama shine ɗansa ƙwara ɗaya rak? To kuma idan su kuka yi ihtimalin cewa ‘ya'ya biyu ne, amma sai aka ce yanka ƙaramin. Kun san duk da aka jarrabawa ne ko a ce ka yanka ƙaramin ɗanka ko? To amma zai daidai da a ce ba ka da ɗa sai ƙwara ɗaya rak, ka kuma tsufa sannan a ce ka yanka shi. Wanne ya fi zama babban jarrabawa? Ba ka da ɗa ka tsufa, sannan Allah ya baka ɗa kana ganin kana da magaji, bayan yaron ya ɗaga ya kai irin shekarun da akan ce uba kan so ɗa ɗan shekara 12 gurin ban sha'awa, ya nuna alaman yanzu dai an sami mutum, sai kawai sai aka ce yanka shi.
To in ya zama yanzu ya kai 18, sai aka samu wani yaro kuma ƙarami jariri, sai aka ce yanka jaririn. To ai kaga ko da yake da zafi, amma ba zai ga zafin a ce ɗanka ƙwara ɗaya ba ne ko? To amma sai da suka yi kuskure a cikin littafin, sai suka ce ɗanka ƙwara ɗaya rak. To kaga nan ne ka san mutum yana yin birkita abu sai ya manta da wani wuri. Ai bai kamata ya ce ɗansa ƙwara ɗaya rak ba. To da aka ce to ya za ku ce ɗansa ƙwara ɗaya rak? Sai suka yi shiru, sai suka ce to ai shi Ismail ɗan kuyanga ne, shi ko Ishaq ɗan matan aure ne. Alhali a shari'a da kuyanga da matan aure 'ya'yansu 'ya'ya ne daidai wa daida, ba ɗaya bai fi ɗaya ba. Na'am, ita matar aure tana da darajar, ita matar aure ne ta fi kuyanga a gidan aure, amma 'ya'yansu 'ya'ya ne daidai wa daida a wajen gado, kuma daidai wa daida suke a shari'a. To me yasa suka yi wannan? Suka kirkiro labari na cewa ita Hajar wai kuyanga ce, baiwa ce, wai baka ce, wai wani sarkin Misir ne ya ba Ibrahim kaza kaza, labaru da wanda ke ya kama da tatsuniya. Suka kirkira ne domin su sauke darajar ita Hajar. Alhali ba gaskiya ba ne. Hajar 'yar sarki ce, sarauniya ce, kuma aurenta aka yi, ba baiwa ba ce. Kuma suka ba zan ba za a wani lokacin na manufin yesu yana da interest, yana iya duba shi wannan. Na gani a wannan tafsirin jawaban jagora sun kawo gadir na shekaru daban-daban. Wannan na 2006 ne kidayen miladiya. To ne dogon bayani kan irin abin da suka yi ƙoƙari, sai suka yi ƙoƙarin, suna ƙoƙarin su murɗa. To shikenan sai suka ce to ai ko fifikon ku ne, ko 'ya'yan Ibrahim ne. To ai shi ma Ismail dan Ibrahim ne. Suka yi shiru. Eh to amma ai gado yana bin uwa ne, su 'ya'yan Sara ne, ita Sara ta fi daraja, saboda haka su 'ya'yan Sara su ne suke. Wato yanzu ba kaga ba Ibrahim ake tinkawo da shi ba kenan ko? Ana tinkawo da Saratu kenan. Sai su ce musu Saratawa, ko ba haka ba ne? Sai su ce su Saratawa ne. Ai me yasa su ce su 'ya'yan Ibrahim ne? To ana na sai da suka su kuma abin da yake abinka da in mutum ya kirkira abu sai ya manta da wani wuri. A cikin littafinsu sai ya zama an nuna cewa Allah ta'ala ya ma Ibrahim alkawari dangane da ɗansa Ishaq. Haka suka gabatar dunga cewa zan mai Ishaq, zan mai da Ishaq al'ummu masu yawa. Ko a littafinsu da yake su suna rubuta littafin da kansu ce daga wajen Allah ne, suka ce ya yi alkawari zai mishe su kamar yashi. Don haka ne ma bai Yahudu in yana addu'ansa har yakan riƙa kamar yana daka ma Allah tsawa, yana masa faɗa, ya ce ka ce za ka maishe su, za ka maishe mu kamar yashi, haka yashin kenan, ga mu ma da yawa, ba mu da yawa, gashi ka bar mu haka nan, ka kuma ka ce za a maishe ku. To ku kuka rubuta zai maishe ku kamar yashi, ba shi ya ce muku zai maishe ku yashi ba. Kuma Allah da yake Allah ya tsina ku albarka, gashi nan ba ku da yawa, sai matsifan tsiya. To sai suka manta a cikin littafin sai suka rubuta cewa dangane da Ismail kuma ban manta da shi ba, zan maishe shi al'ummu masu yawa, kuma zai haifi jagorori guda 12. Yana na littafin. To kuma a cikin littafin har yau akwai wani babi na wani annabi mai suna Isa'iya. Isa'iya muke cewa da Arabiya, amma shine suke ce mashi da Ingilishi Isaiah, da Hausa kuma suna ce mashi wai Ishaya. Kiristocin nan kaje Ishaya shi din ne, amma in sunan annabin Allah ne, sunansa Isa'iya. To ko ku ce Isa'iya ko Isaiah ko Ishaya, akwai dai littafinsa. To a ciki sai yana bayani, yana cewa tobalin fa da aka manta da shi yana nan. Yana yi nufin cewa duk littafin tun da ya koma sai yana labarin Isra'iliyawa kawai, gaba ɗaya littafin baya maganan kowa, ya manta da kowa, sai yana maganan Isra'iliyawa aka ta koda su a matsayin su ne zababbun Allah, shi su ne Allah ya shallake ruwa da su, shi ya kaza da su, ya kaza. An manta da ba a sake komawa ta kan 'ya'yan Isma'il ba. Gashi kuma a cikin littafin an nuna cewa zai zama al'ummu masu yawa kuma zai haifi jagorori 12.
To su wane ne jagororin? Har kuma ya shi Ishaya ɗin ya ce ya yi mafarki, ko mu ce Isa ya yi mafarki, ya ce ya ga mahayin jaki, ya kuma ga mahayin raƙumi. To hawan jaki sanannen abu ne tsakanin Kiristoci cewa Annabi Isa alaihi salam ya shiga birnin Kudus a kan jaki, kuma aka yi masa gagaruman tarya, ana waƙoƙi, har waɗansu malaman Yahudu suka ce baka ji abin da waɗannan suke faɗa ba ne, ka ce musu su bari, wato suna yabanka. Sai wannan kalmomin yabon sai suka ji duwatsun gari ma sun amsa da wannan. To sai wannan kaci har ma yanzu su Kiristoci suna wannan bikin, suna ce mashi Palm Sunday, don mutane sun yanyanki rassan kaba sun je suna riƙe da shi, suna tafi, sun tare shi. Har yanzu ma sukan yi wannan bikin, sai su samu wani yaro su sa masa farin kaya, su ɗora shi akan jaki shiga gari suna cewa Husana, Son of David, Husana, suna wannan waƙa har yanzu suna yi. Ana jin a dai lokacin da suke ko wani biki da suke mashi Palm Sunday ranar Lahadi suna yin wannan. To kaga wato kenan hawan jaki din ka tambaye su waye mahayin jaki, za su yi maka Isa Almasihu ne. Shine ya shiga gari ana ta aka ga aka yi masa gagam ruban tariya kuma akan jaki ya shiga garin. To wane ne mahayin raƙumi? In ka tambayi Yahudu wane ne mahayin jaki, sai su ce hahu, ban uwan mu sani ba. To waye raƙumi, sai su ba sani ba. In ka tambayi Nasara waye mahayin jaki, za su ce Isa ne. In ka ce masu to waye mahayin raƙumi, sai su yi maka shiru, sai su ma ba sani ba. To wane ne ya shiga gari da raƙumi, akan raƙumi ana ce mashi darar badr aina alaina min sanayya iru wada wajaba shukru alaina ma da alillahi da albar mabuf min ji'ta bil amr al muta ji'ta sharabta al madina marhaban la ya hayrada. Wane ne wannan akan raƙumi ya shiga gari? To kuma a cikin littafinsu an ce duk lokacin da aka ba da labarin wani abu zai zo, suna ce mashi annabci. Da Ingilishi suna ce mashi prophecy. Da Ingilishi ana ce all prophecies must be fulfilled. Duk lokacin da ka ji wani annabi ya ce abu kaza zai faru, to kamar ma ya faru. To inda za ta mace to ai ko yanzu a cikin gashi wannan abin da Ishaya ya faɗa, ai annabci yayi, wato ya ba da labarin gaibu ne, wani abin da zai zo. To yaushe ne wannan ya faru? Sun ce su ba sani ba. Kaga amma dole zai faru ko? Sai mu ce to ku duba ku gani, mu ga manzon rahama ya shiga wannan birni, to ya shiga birnin Madina akan raƙumi, kuma an tare shi da gagarumin tarya. Su ba sun riƙe abin nan kaban dabino sun tare shi, kamar yadda aka dauri Isa yana kan jaki da kaba, rassan kaba. To wannan kenan. In ka ga wato abin da nake ƙoƙarin ce a wannan doguwar magana ne shine, kun ga su Bani Isra'ila sun yi ƙoƙari iyakan iyawansu su rufe wata daraja da Allah Ta'ala ya yi ma wannan annabi, kuma sun san yana tafe, kuma duk littattafan su shi yake da bayani, har da bayanin cikakken bayanin shi da sifofinsa. Har Allah Ta'ala ya cewa ya arifuna hu kama ya arifuna abna'ahum, sun san shi kamar da sukan yayansu. Yadda ba za ka yi kuskuren gane ɗanka ba, ka ba su gane kuskuren gane annabi ba. Na ba da misali, da a ce wani zai je ɗauko ɗansa a makaranta, bayan an tashi makaranta sai ya ɗauko wani yaro, sai ya zo da shi gida, sai wani gida ce wani yaro ne kuka ce ba ɗanmu ba ne? Ce ba ɗanmu ba, kai ba ɗanmu ba ne, sai ce to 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 ashe na manta ɗan wani na kaso zai yiwu. Yau ka da sanin ka daga ɗanka, wato sanin ko kuskure ba za ka yi ba wajen gane ɗanka cikin 'ya'yan mutane. To haka nan ba su taɓa kuskuren gane manzo Allah ba, saboda an yi bayanin sa a littafin su. To amma me da suka gan shi, har ma su a littafin su an rubuta cewa ga inda zai bayyana. Zai bayyana a wani gari ne mai yawan itatuwan dabinai, kuma birnin nan na tsakanin waɗansu duwatsu ne manya guda biyu, ɗaya sunansa Uhud, ɗaya sunansa ko Ayyir ne, Ayyir da ayin Ayyir. Saboda haka suka duba littafinsu, gashi an ce wani birni mai yawan itatuwan dabinai kuma tsakanin duwatsun Uhud da wani dutse mai suna Ayyir. Sai suka kama hanya suna neman birnin, sai suka ga wani wuri da nufin cewa in annabin ya zo su bi shi. Sai suka ga wani dutse, suka ce wannan ba mai dutsen nan, sai aka ce masu Luhudud.
Hudud ne suka duba letters Uhud, suka ce Uhud Hudud shine gila. Sai suka sauka a nan suka zauna. Ana nan wata rana wasu suka ce za su yi tafiya, za su je wani wuri. Sai wani mai tafiya da raƙuma akan mai ba da hanya raƙuma a hawa ya kai ka inda kake so, sai ce zan bi da ku tsakanin duwatsun Uhud da Ayir. Suka ce me kace? Ya ce tsakanin Uhud da Ayir. Suka ce in mun je wurin ka nuna mana. Yana zuwa sai ce kun ga wannan dutsen shi ne sunansa Uhud, wancan kuma su ne Ayir. Sai ce sai suka sauka suka ce to nawa ne kuɗin raƙuman ka? Suka ce ai ba ku kai inda muka yi da ku za ku je. Suka ce ai mu buƙatar mu tabiya. Sai suka sauka nan, suka aika ma wa'ancan mutanen suka ce mun gano wurin ku zo. Suka ce ai ba buƙata, saboda mun ɗauki dukiyoyi a nan, mun yi gonaki, mun yi dabbobi, kuma mun yi ɗan gidaje da sauransu, ko zama ya kan kama, mun haƙa rijiyoyi da sauransu da sauransu. Yanzu kuma dai ya zama mazauni, saboda tun da ba nisa in annabin ya bayyana sai ku aika mana sai mu zo. Saboda asalin zuwan Yahudu Madina sun je jiran annabin, rannan ko sai gashi ya zo, suka kuma ga shi ɗin ne. Har a kisan wata wanda daga baya ta zama matan manzo Allah, ta ce akwai wani wan babanta yana ji da ita, ta wasa da ita, wasa da ita, to yana ji da ita fiye ma da 'ya'yansa. To sai ran da aka yi annabi shigo gari, sai ta ga ya dawo fuskarsa a murtuke, sai tana mashi irin barka da zuwa baba da sauransu, da sai ta ga kawai kallon ta nan bai ba. Sai ta je yana ce ma dan uwansa huwa huwa wallahi huwa huwa shine. Sai yana ce mashi to mene ya zuciyanka dangane da shi? Ya ce kiyaya wallahi ba na kaunansa. Ya ce a to tun da shi ne mu bi shi, mai ce Allah ya sauke mu bi balarabe, saboda su suna jiran shi ya zo ne, amma suna jiran ya zama ba nasari, bai Isra'ili ne, sai suka ga balarabe ne ila ya sai kuma wannan ƙiyayya ta zo. To karin mai buƙata yana jin wannan dogon bayan da na yi, abin da nake ƙoƙarin ce kun ga abin da suka yi ƙoƙari iyan iyawansu su rufe don su ce su ke da daraja. Wannan darajar da suka san cewa an keɓanci Isma'ila da shi, suka ce ba Isma'il ba ne, suka ce Ishaqa ne. Amma sun kasa su kuma wannan darajar cewa daga zuri'an Isma'ila ne wannan manzon da suke jiran zuwansa, wanda shi aka ce shi zai zama manzon dukkanin al'ummu ne, alami na ma gaba ɗaya, aljanu da mutane, duk a littafinsa an rubuta haka nan da sifofinsa. To su sai suna son ya zama ala dole cikinsu ne, da ya zama ba cikinsu ba shikenan suka ce ba su imani. Shine aka yi ta fama da banu, za ku ga wannan a surorin Madina bayan manzo Allah ya hijira zuwa can, aka yi ta fama da su, za ku ayoyi na ta sauka dangane da su, duk abin da suka gani na ayoyi suka kera. Allah ta'ala ya cewa thumma qasar qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Zukatanku suka bubbushe kamar duwatsu, ko ma sun fi duwatsu bushewa. Suka ce ai duwatsu ma akwai mai tsagewa don ya ruwa ya bubbugo, daga cikin duwatsu ma akwai mai rugujewa saboda tsoron Allah, amma ku ga su zukatanku kun ya tauri kun kiyarda. Sai suka sami manzo Allah suka ce ka ce zukatanmu sun bubushe kamar duwatsu, to dutsen ne ya gaya maka haka nan? Sai ce to in kun yi so a tambayi dutsen mana ya faɗa. Sai ce suka ce to yanzu fa in muka ce mishi ya dutse ya faɗa, yanzu zai ɓoye sahabinsa a cikin wani dutse. Saboda haka mu je mu samu dutse da bai da kogo. Suka je suka samu dutse suka laluba suka ce wannan kurman dutse ne bai da kogo, ba ta inda wani zai shiga ya ɓoye ballantana ya magana. Suka ce to wannan dutsen, sai dutsen ya furuci ya ce ya bani, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu annaka muhammadur rasulullah. Sai ce me ya same ku ya Yahudu? Kun san wannan manzon sarai kuma a littafin ku an rubuta, yanzu kun yi wani musu, yanzu zukatan suka bushe, zukatan ku suka bushe kamar ya ma fi ni da nake dutse ma bushewa. Sai suka yi shiru suka ce ka amma abin da ban mamaki, a ina ya ɓoye sahabinsa ne yake wannan magana? Aka laluba ba a ga rami ba.
Kai, amma bin mai suka ce to yanzu yadda za ka yi ka ɗaga dutsen ya tashi sama ya yi maganan mu gani. Sai manzo Allah ce dutse ya ɗaga sama, sai suka ya tumɓuko ya sama. Sai ya sake, haba Yahudu, me ya same ku ne da busassun zukata ne? Manzon da Allah ya aiko duk halittu sun imani da shi, sai ku ne da yake a littafin ku. Suka ce kai, wani al'amari na shi da ban mamaki kawai, wannan abu da ban mamaki, amma dai ba annabi ba ne. To ba su so, ko ba su so. Yawa. Kuma sun ce masa ma ai sai ka zo mana da irin abin irin mu'jizozin da aka yi ma annabawa. Ya ce wanne kuke so? Duk mu'jizozin da annabawan baya suka yi duk sai da manzo Allah ya nuna musu gaba ɗaya irinsa, har da dufana da yana rukuni bardan da ta da matattu da warkar da marasa lafiya, duk irin waɗanda annabawa baya suka yi duk suka ce kai, amma abin nashi da ban mamaki wallahi, mun tabbata dai wani ba zai zama annabi ba, amma dai aka amma duk abin nashi yana irin annaba kamar annabi, amma dai kuma dai to ina wannan ina faɗin kun ga idan mutum bai so abu ba zai ce ba haka ba ne, don baya so. To mu zo ga Gadir. Gadir ba an jahilce shi ba ne, ba a so ne. In ka duba a jikin Sayyid Ibn Tawus ya kawo wani littafi na wani shahararren malamin Ahlus Sunna, ana ce mashi Abu Sa'ad Sa'id a Sijistani, wanda malami ne fitacce, ya rubuta littafi na dangane da wilaya, ya kawo hadisai daban-daban wanda suka inganta da ya samu da sahabi mai sunan sahabi, sahabi 120 sun ruwaito hadisin Gadir, sahabi 120. To su a wurin su an ce in sahabi uku suka rawaito hadisi ya kai haddin tawatur. To ba wani abu da ainihin a cikin al'umman nan gaba ɗaya in ka shafa ba wani mas'ala ƙwara ɗaya da ya kai haddin tawaturin ya kai aka sami sahabbai 120 sai hadisin Gadir. Man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula Allah wali ma wala wa adman adu. Bayan ma da hamma da ƙarin bayanai na cewa lalle an nasabta ne, babu shubha a kai, an nasabta shi ne a matsayin magaji. To kuma banda shi a Ɗabari a nasa littafin shi ma ya yi wani littafi, shi ma ya rubuta, ya kawo sahabi 75 waɗanda su kuma suka rawaito wani hadisi. Sannan akwai wani malami shi ma Ibn Uqda, wanda shi ma ya rubuta ya kawo sahabi 105, duk cikinsu malaman Ahlus Sunna. Shi wani abu ne da ba a shakkunsa kawai, amma ba a so ba, ila iyaka. Tun akwai wani littafi ko Nashir Watsayi ne sunan littafin, wanda wani ya nakalto kalamai daga Huzaifatul Yamani, yana tambayansa, sai yana masa bayani, ya ce eh, lokacin mutum muna Madina aya ta sauka ta ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillahi min al mu'minina wal muhajirin. Kun san aya ta sauka, su mutanen lokacin suna gane aya, mu yanzu ne sai an mana tafsiri, an yaye mana, sai an ce ta sauka ganda da menene, wane ya ruwaito kaza, wane wane, har mu duba luga, bahasin luga, mu ga a luga me yake nufi, sannan kuma mu zo mu bayan mu je bahasin ruwaya, mu je a ruwayo mai aka samu. Sannan ga su littattafai daban-daban, irin littafin Haskani, shi ma yana cikin wanda suka ruwaito wanda yake asbabun nuzul a irin wani irin, sannan sai mu yaye mu ce wannan ayan tana nufin kaza ne. To su sai suka zo suka tambayi annabi, wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah. Su sun fahimci ma'anan aula din. Da yawan masu fasara sai su ce maka ai ma'anansa a gado ne.
A dangantaka ta zumunci wani ya fi wani, wanda ya fi kusa ta zumunci to shi ne aula da ya gado. To amma su a lokacin da suka ce masa, ya Rasulallah, menene wilayan nan? Haka yadda ka ji nan, me ne ba hadhihi wilaya allazi hassakum bihi duna al-akhari duna al-mu'minina wal muhajirin? Me wannan wilayan da Allah yake banci gidanku da shi koma bayan mu'minai da muhajirin? Sai ce as-samu wal ati fi ma ahbabtum aw akrihtum. Suka ce sami'na wa ata'na. Abinda so suka bayyance sun waliya, ka san kalman wali sun ta wasa da kalman, har ma kuntu maula sun ta wasa da kalman. Don wali da larabci na da ma'anoni daban-daban masu ban alajabi. Daga wali ɗin nan ne zaka sami wilaya, daga nan aka sami maula, da aka sami wali, aka sami gasu nan kalmomi da yawa daga walaya, duk aka tsoro din kenan. Daga nan kalmomi daban-daban suka tsoro. To daga ciki akwai ana kiran mai gida wali, ana kiran shugaba wali, ana kiran hakimi wali, ana kiran mai gidan bawa wali. To kuma a nan aka sami maula. Har Allah ta'ala ma kana iya da addu'a ka ce masa maulai. Bawa yana iya kiran mai gidansa maulai. To kuma abin mamaki, maula kuma har wala yau da a larabci yana nufin kuma, yana iya nufin mai gida, yana nufin ma bara. Kun ga cikin masuri, ana maulaka arifin bu'ulaka wa ukhraka. Wato za ka iya ce mai gidanka ana maulaka. Maula a nan ya zama kai yaron gida kenan, kai mai biyayya ne. Kun ga wanda ake bi an ce mashi maula, wanda yake bi ma an ce masa maula. Wali yana iya zama masoyi, yana iya zama abin da muke ce ma majibincin al'amari, wanda ka ɗauki al'amuransa ka zo, kamar yadda muke cewa a wajen ɗaurin aure waye wali. Yana iya zama ainihin shugaba na al'umma. Yana gasu nan kalmomi ne, yana da ma'anoni daban-daban. Saboda haka yana iya zuwa da ma'anoni daban-daban. Don haka ma suka yi wasa da kalmar man kunta maulahu, sun ce ai yana nufin wai annabi yana son sa ne, wai ai ya bayyana muhabba ne, ranar bayyana muhabba ne, ya nuna ainihin wanda duk nake so to Ali ma yana son sa, wai ko kuma wanda ya duk na so Ali ma ya so shi, wai ana lallashin Ali ne. Duk dai suka kawo maganganu daban-daban. Amma suka ga lokacin da annabi aula bil mu'mina min anfusihim ta sauka, aula bil mu'minina, sai suka fahimci aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillahi min al mu'minina wal muhajirin. To me yasa suka fahimci wilaya? Su sun fahimci waliya ne, shugabanci me aka keɓance ku da shi nake shugabancin nan, haka suka fahimta. Ce ana Madina sai manzo Allah ya gaya musu ma'anan. Sannan kuma to ana Madina ya gaya musu, zan bar muku abubuwa biyu, in kuka riƙe su ba za ku ɓace ba. Kitabullah wa itrati ahl baiti. Fa inna latif al-khabir akhbarani annahuma lan yaftarqa hatta yarda alayhi al-hawl. Ya wani wuri ya ce kuma za su tafi ne kunnin doki, ya ce ka hataini, sai ya gwama sababa taihi. Sababa kun san mana ce yatsa manuniya ko ana ce mata sababa. To sai ya gwama sababan damansa da na hagunsa. Ba zan gwama nawa ba, don ina don ku ka saboda yadda annabi yayi. Ka san sababa ɗinka da na hagu da na dama tsawon su ɗaya ne ko? Sai ce haka zan ce ba haka ba, bai ya gwama sabab da ibhami, ballantana ku ce ɗaya fi ɗaya, wato daidai wa daidai su. Kitabullah wa itrat. To duk wannan sun ji. Ba yake ba wajen tafsirin ka zo ka ga annabi aula bil mu'minina min anfusihim, sun san aulawiyyan da yake nufi. Wato duk wanda duk ko kai wane ne kai, to ba annabi ya fi maka, ya fi gare ka ga wani ba ne, har ga kanka. Kana da iyaye, kana da uba da uwa. To in kai mumini ne, to annabi ya fi ubanka, ya fi kuma uwarka.
Kai iyayensa ma sun fi iyayenka kai kuma. Uban annabi ya fi ubanka. Ko kai waye, uwar annabi ta fi uwarka. To idan kai mumini ne, to kowane ne kake ganinsa da girma, shugabanka ne, mahaifinka ne, menene naka, to annabi ya fi shi a wurinka. To ba wannan ba ma, kai ma kanka annabi ya fi ka a wurinka. Da wani abu zai taso na kamar ba da rai tsakanin annabi da kai, to sai ka ba da ranka wajen kare annabi, don shi ne aula bika min nafsik. To azwajuhu ummahatuhum, matansa uwayensu ne. Dan mai Hausa kwara sukan ce ma uwaye, sukan ce uwa da uwaye da iyaye duk ɗaya. Duk sauran Hausa suna cewa iyaye. Da wannan iyaye jam'in iyaye ne, uwaye kuma jam'in uwa. Saboda haka ba wuce ta dukkanin yana baya cewa ubanni, yakan ce duk yana ce musu, yana jingina ma mace ne. Ko ba lura ba, da namiji da mace duk sai su zama an maishe su mata, sai a ce musu uwaye ko iyaye, duk ɗaya ne. An aka ce iyayensa mai so ake nufi, ana nufin dangin iyayen ɗinsa ne, uba da uba, uwa da uba ake nufi ko yawa, amma sai a ce musu iyaye. To su matan annabi sun zama iyayen muminai ta wace fuska? Kun za ka gwama da ayan da take cewa in ummahatuhum illa la'i waladnahum, ko ma uwa waga dangane da zahari da wasu ke mutum sai ce ma matarsa wai ta zama uwarsa, ko ya kamanta ta da uwarsa, wanda ganin sai a ce ta haramta masa, ai ya kamanta da uwa. Sai aya ta sauka ce a'a, don ka ce ma mace uwarka ba ta zama uwarka ba, uwarka ita ce wadda ta tsuguna ta haife ka, mahaifiya ita ce uwa. Wannan zancen ku za ka kauluhum bi afwahihim wa wallahu yaqulu al-haqq wa huwa yahdi sabil. Wannan zantukan ku ne da bakunan kuka ce, kuka kira wasu, amma sai gashi na siyasi kuma matan annabi su kuma iyaye ne na mu'mini. To fassaran shine ba su suka tsuguna suka haife su, tambaya su ne suka tsuguna suka haife su? Amsa a'a, ba su suka tsuguna suka haife su ba, amma sun zama iyayensu ta fuskacin haramcin aure. Yadda mutum ba zai auri uwarsa ba, haka ba zai auri matar annabi ba. Ta zama uwa ta fuskacin girmamawa, an fahimta ai. To amma wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillahi ba, wannan an koma zumunci. Wane ne samnan sai wane? In muka zo ba wajen rabon gado za mu ga cewa mu a wurinmu akwai ɗabaƙoƙin gado guda uku. Na farko iyaye da 'ya'ya, ba a sha makance su. Na biyu ammomi da haloli da 'ya'yansu. An ce uwaye har sun sama kuma 'ya'ya ma kuwa sun ƙasa. To sannan sai kuma ainihin yan uwa kai na sole na tsara kiran ba har baga na biyu yan uwa, ɗabaka na biyu, na uku ne ammomi da haloli da 'ya'yansu. Wannan ma yan uwa da 'ya'yansu. To idan aka zo batun gado ana batun a jini wane ne kusa da wane, sai a ce eh wannan ɗansa ne na cikinsa, to shikenan dan ce a ƙare, ba wanda ya kama. In yana da iyaye to uba ma da shi da ɗa, aba ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa. Ba fifita uba akan ɗa ba ko ɗa an ce an ba su matsayi kusan ɗaya, to su ba a sha makance su. Amma yan uwa shaƙiƙai na sha makance la'abbai, li'ummai kuma an ba su kason su. Ba gashi ne ba rabon gado zan kawo mana ba, amma in ka lura babin rabon gado zaka gane kusancin jini. To in aka lura, in aka ce ulul arham ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillahi min almu'minina wal muhajirin, ya nuna mu'minin da muhajirin ba su gadon wani abu, gadon ya koma jini ne. Kuma su wanda suka tambayi annabi sun gane hususiyya ce ta wilaya a wajen annabi. Su abu suka ce ma hadhihi alwilayatu allati hassakum Allahu bi min dunil mu'minina wal muhajirin. Kaga sun fahimci abin da suka fahimta, sun gane wilaya ake nufi, sun su wilayan suka ce mata ba. Sai ce masu asam wa ta'a fi ma ahbabtum aw karihtum, suka ce samina wa ata'na.
Sun fahimci cewa ashe wannan kusanci ne yana nufin kenan shugabancin nan bayan annabi to a gidan annabi ne, kuma wanda suka fi kusa da annabi su ne. To wane ne fi kusa da annabi bayan ba annabi? In ka duba ta fuskan sai ka ce ba wanda ya fi kusa da annabi irin Fatima ta Zahra, don ita ɗiyarsa ce. To kuma sai 'ya'yanta, don ya da ɗan ɗa duk tafiyansu ɗaya, ‘ya'yansu ‘ya'yanta, ‘ya'yanta kuma ‘ya'yan annabi. To sannan kuma sai in ka duba shi manzo Allah yana da, in ma aka ce babu wannan ɗabaƙoƙin, yana da manzo Allah babansa na da ɗan uwa, babansa Abdullahi yana da ɗan uwa shine Abu Talib, shaƙiƙinsa ne, inda ainihin ya bar bai da kowa san wanda zai gaje shi. To ‘ya'yan Abdul Muttalib za su gaje shi, to ‘ya'yan Abu Talib ne koma bayan sauran ‘ya'yan Abu Talib ne kawai za su yi gado. Saboda mene? Abu Talib shaƙiƙin Abdullahi ne. Su sauran 'ya'yan Abdulmuttalib ba su da gado saboda su da abbai ne. To aka zo ne zaka ga shi kuma Ali sai ya zo ta nan, sai kun bugu da ƙari ya zama shine mijin Sayyida Fatima ta Zahra, kuma shine uban Hassan da Husaini. Inda za a ce to mu shafa mu gani a cikin maza duk waye ya fi kusa da annabi ta fuskacin zumunci. Eh, faɗa da faɗa ka ƙaje ka ƙara da ƙarfi, wani bai isa ya ce mana wani ba shi ba. Kuma ka ce wa ulul arham ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah, zaka zo da ka ce to lalle shine. So amma suna da wannan, suna ce mishi gado da asibci wanda aka ba maza, to je kaga ta asibcin kun ga shine asibin annabi. Ta ka ce man ai akwai Ja'far, akwai Aqil, sai mu ce eh haka ne, amma kuma banda wannan ga wani ƙarin kusancin. Kaga shi ke shi renon Khadijatul Kubra ne, tun yana ɗan shekara 5 ya je hannunta ta rene shi a matsayin ɗanta. Sannan kuma shi ne ke auren 'yar manzo Allah ƙwara ɗaya, kuma ta hanyar shi kaɗai manzo Allah ya sami 'ya'ya. To kuma sai ka ce mana mene an ya rage kuma? To sannan bayan da aka tafi haji sai aya ta sauka. Shi yana kamar wannan Nashir wa ya kawo wannan bayan daga Huzaifatul Yamani, ya ce sai aya ta sauka wajen ta sauka ta ce inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Sai aka ji manzo Allah ya kabbara, ya ce to mu duba mu ga waye da wannan sifa a wannan ruwayan kenan. Ya ce sai muka shiga, sai ga shi Ali yana sallah kusa da Ka'aba, wani ya zo ya bara, shi a daidai ya yi ruku'u, sai ya mashi ishara ya cire zobensa na azurfa a hannunsa. Sai suka gamu da manzo Allah ya gamu da wannan wa me ya ce a yanzu nan wancan bawan Allah yana ruku'u ya bani wannan sadakan wannan zobe. Sai manzo Allah ya kabbara na biyu ya ce Allahu akbar. To sai aka zo a Ali bayan da ya yi da sallah, me ya faru ne? Ce eh wani yana bara ni kuma yana ruku'u ne, masa ishara ya cire zobe. Manzo Allah ya sake cewa Allahu akbar. To shi kenan, sau wanda suke tare da shi aka fara cewa to fa ai kuma yanzu kuma abin kawai yanzu kuma inna ma waliyukum, kuma ta can an ce annabi wa aula bil mu'minina min anfusihim, to mun gane wane ne aula din yanzu, wal rahim ba'ruhum aula bi ba'd, to mun gane aula. Inna ma waliyukum kuma alladhina yu'tuna zakata wa murakiun, to Ali kenan Ali kenan. Sai suka zo wajen annabi suka ce ya rasulullah, wannan ayan fa da ta zo ta sauka maka ta nuna cewa Ali ne, to mu fa za mu yadda da wani kowane ne ma, amma ban da Ali nan, ka kawo wani. Sai aya ta sauka qul ma ubaddiluhu min tilqa'i nafsi, ni ba na canza shi daga wajena, Allah ne ya ce. To kun gani Allah ya ce shi ne ke da abinsa. Suka yi shiru. To sai kuma manzo Allah shi da kansa ya je Ƙaba, suna ji suna gani, Wannan na kawo maka wani ruwayan na wannan nashirwar ɗaya ne, don akwai wani ruwayan da yake nuna cewa manzo Allah yana zaune ne, duk da ba'adin sabon suna zaune, shi Ali yana sallah, wani zo yi sallah har yana ya bara, sai manzo Allah ya ce wa zai ba wannan sadaka, sai Ali ya ishara gare shi yana sallah, sai ya zare zobensa. To sai aya ta sauka. To saboda ka so daga sai suka ɓata rai. Ana nan kuma sai manzo Allah ya je gaban Kaaba suna kallon shi, ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, dan uwana Musa bin Imrana ya roƙe ka, ya ce ij'alli waziran min ahli Haruna akhi ishdud bihi amri wa ashruku fi amri kai nusabbihaka kathira wa nadhkuruka kathira innaka kunta bina basira. Sai ka ce da shi qad utita su'ulaka ya Musa. To ni ma ina roƙonka ya Rabbi, ina cewa da kai ij'alli waziran min ahli aliyun akhi ishdud bihi azri wa ashirku fi amri kai nusabbihaka kathira wa nadhkuruka kathira innaka kunta bina basira. Sai aka ji manzo Allah ya kabbara da ƙarfi, ya ce Allahu akbar da ƙarfi, sai ya ce to ga Jibril nan, su ba suna ganin Jibril ne, ga Jibril nan ya ce man qad utita su'ulaka ya Muhammad. Kawai sai kuma fuskoki suka ɓantsare, suka ɓatare. Yanzu dai kuma an duka shi, kuma duk an ce kuma yanzu dai an ya tabbata dai abin da ake so aiki. Dama na tsallame ke muku tun asali ma tafiyan hajjin manzo Allah an ce masa ka gama komi, ka isa da sako mai, abin da ya rage maka abu biyu ne, ka nuna mutane za su yi haji kuma ka nasabta wanda zai gaje ka. Manzo Allah ya sa aka yi shela, ba a ɗauke mu kowa ba, duk wanda ya imani da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah in yana da hali to dole ya je haji. Saboda aka yi hajin da ba a taɓa ganin masu yawa irin wannan ba a kafin nan, ba taɓa yawan haji mai yawa wannan lokaci. Ta yiwu in aka gaya maka adadin yanzu ka ce ai ba yawa, amma a muna magana a lokacin an ce mutanen da suka je hajji sun kai mutum 200,000. A lokacin adadi ne mai yawa, ko ba alfaru ba, kafin nan ba a taɓa haji irin mai yawa irin wannan ba. To sai aka je Mina ranar tarwiya. Manzo Allah dama ya nuna musu yadda ake haji. Za a in an tashi za a yi ihrami, dama ya tamattu, duk da ba sai na dogon bayani, ya yi tamattu, ya yi ihramin sa tun a Zulhulaifa, ya je kuma ya yi sa'ayi da dawafi da sa'ayi, ya sai ya cire ihrami. Lokacin haji kuma ya sake ɗaurawa, sannan duk mu'minin suka ɗaura, aka sake aka fita. Da aka je za a je Arafa, sai aka tsaya a hanya kafin a isa Arafa, aka tsaya a Mina. Ya nuna musu nan za a zo a kwana, a nan za a kwana, kashe gari ne za a wuce Arafa ɗin. To sai ya ce da su gobe in mun je Arafa zan ƙaddamar da wane ne zai gaje ni. To sai ga fuskoki ƙwansaransu ya wuce ƙwansarorin da aka yi a da. Kun san an ƙwanƙwansar fuskoki ko a da, to wannan ƙwansaran ya fi yawa. To sai bai yi ba. Alhali Jibril ne alaihi salam ya zo ce masa gobe in ka je Arfa ga abin da za ka yi. Ya ce ya Jibrilu, ina neman yafiya dangane da wannan, domin ni fa na ɗora mutanen nan akan addini, akan ba su so, wasu suka bi ɗau'an wasu karha, to suka bi ni ba don da yawansu ba don suna so ba. To yanzu kuma in zan tafi in ɗora su akan wani, to lallai zai wahala. Kuma shi mai sharhi sai yana kawo batun cewa kaga Annabi Musa alaihi salam ya ce inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun. Sai ce to kaga shi Musa ya kashe rai guda ne, amma ya ji tsoron za a kashe shi. To ina ga Ali, gwarazan da ya kashe ya rafke, ba fa ya same su ne suna bacci suka ya kashe su ba, ba iktiyali ba, a'a yaƙi ne gaba da gaba, jarumi da an goma yar ƙashi ne, an gwada yar ƙashi ne. Yawwa, ya nuna ya fi su a Badar. Duk wayanda aka kashe Ali ya kashe su duk cikansu su 70. Ibn Umar ya taɓa ce ma Ali bin Abi Talib alaihi salam, ya ce ya ƙwarsha za su bi ka alhaka ka kashe gwarazan su 70.
Saboda duk wanda ba Ali ne ya kashe shi ba, to Ali ya sansama shi wani ya ƙarasa. Sai kowane yana sai ka je Ali ya kashe ni, Ali ya kashe ni, don shi Ali bisa ɗabi'ansa sara ɗaya ke, in ya kwam shi kenan sai ya bar mutum nan, ba ya sake na biyu. In bai mutu ba sai dai wani ya ƙarasa shi. Sai ka ga kowane an sansama shi ya galabaita, kata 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 ya je sai wani ya ɗan ƙarasa. Amma kowanne ko dai shi ya kashe shi ko shi ya mangare shi. To a Uhud fa, wanda su har suka ji murya wani shaidani yana cewa wai ya kashe manzo Allah, shi ya kira sunan ne gatsar, ya ce na kashe wani, duk aka firgita aka shiga zuba a guje. Ali ya ce da ya ji wannan ya ce to inda an kashe annabi na amfanin rayuwa, gara in shiga dandazon mutanen su kashe ni in huta. Sai da bi wani dandazo na kafirai sun yi dafifi, ya dinga share kawuka, ya dinga, sai da ya gama share kawuka sai ga manzo Allah, shi sun yi dafifi ne a kansa. To ina magana Ali ne, ba zan maganan wanda ya danna a guje ba. In ya so a ce mashi jami'in gwarzo. To shi kenan sai ya ce, kulura ce to shi wannan Haibar kuma fa wanda har aka zuba a guje shi ma, kafin Allah ta'ala ya samar da sakina ga annabinsa da mu'minai, mu'min din shine Ali, shine ya kawo ƙarshen Haibar. Ba Haibar nake cin ku, Hunain, Hunain nake so in ce, a Hunain. Shi dun a Karbala ma sun su mutanen da suka zo suka ce ma Imam Hussein ka kafa musu, suka ce to kuna so ku kashe ne da wani laifi? Suka ce kai za mu kashe ka ne saboda kin ubanka, duk marama abin da ya mana a Badar da Hunain. Ƙwarƙwaro suka faɗa, Badar da Hunain. To kun ga kenan wato su suna jin haushin shi ya kashe iyayensu da gwarazansu. Ranar handa kashe Ibn Abdulwud hankalinsu ya tashi. Don an shi Ibn Abdulwud ana kwatanta shi da rundunar mutum 1000 ne shi kadai. Sai ga Ali ya kashe shi. Ko a Haibar da ya kashe Haris da Marhaba. To kaga wane zai so shi? Ƙuraishawa ko Yahudawa? Saboda su kuma wannan kawai da muke ba mu kwatanta shi Annabi Musa ba wajen ya tunkuɗe shi ne da nufin ya ture shi sai faɗi ya mutu. Saboda haka sai suka nemi suka kashe shi ya mutu. To wannan kuwa a fagen fama kowanne yana son ya ramo akan Ali ne. Mai wannan da ta kashe, ta sa aka kashe Hamza, ai ta ce shi Washi ya kashe mata mutum uku ne. Da manzan Allah ba manzan Allah ta kira shi ba, sunan shi ƙasar ta kira, da Hamza da Ali. Sai ce mata to shi manzan Allah ba, shi ma ba manzan Allah ya faɗa, ya faɗi sunan shi ne kasa. Ya ce ba zai iya kaiwa gare shi ba, saboda kafin ya je gare shi sai ya ratsa duk mutanensa, kuma wannan ba zai yi ba. Ya ce shi kuma Ali shi mayaƙi ne hazim, wato shi a lokacin in yana yaƙi abin mamaki, in yana yaƙi ta gaba da ta dama da ta hagu da ta baya, in wani ya saɗuwar ba sai ya ga da takobi sai ga ya soka a kuma ƙogoronsa ya samu. To ya ce shi Ali fa hazim ne, ta ko ina yake yaƙi, saboda haka ko ta ina na ƙullo masa ba zan. Ya ce amma Hamza shi yana da salon yaƙinsa, gabansa kawai ke kallo, saboda haka shi wannan zan iya, in ji a shi. To kun ga ai ramuwan gayya ne akan a Badar an kashe mahaifinta da ɗan uwansa da ɗan ɗan uwan da ɗan uwanta. An kashe mahaifinta Utba da ɗan uwanta Walid da kuma amminta Shaiba. To ta zo ramuwan gayya ne. Kuma kun ga wannan abin da ya faru na wasu da su kuma suka je suka ce suna neman wanda su yi masu Su yi masu wa'azi. Wani mutanen kawai sai suka tafi da sabon annabi mutum uku, ashe suna son su kai su Maka ne, don akwai wata da ta ce an kashe ubanta a Badar, ta yi sha alwashin sai ta sha giya da kokon kan Wa'il wanda ya kashe ubanta. To Allah da ya kiyaye Wa'il ba su sami ba su ma gawan, sun kashe shi amma ba su ga gawansa ba, ballan za su sha giya, ta sha giya da kokon kan, wato ramon gayya irin na Balarabe. To saboda haka su yanzu suna ganin Ali a matsayin wanda ya kashe iyayensu. Sun yi manzo Allah ke cewa to ba kai ba Ali yadda suke kin Ali na sani da wayan gaske in na daura musu shi ba za su yarda ba. Sai dai Jibril ya ƙyale shi bai ci musu komai. Sai ainihin a Arfa manzo Allah ya huɗu ba, ya sake ya nanata wannan magana, zan bar muku abubuwa biyu, in kuka riƙe su ko za ku faɗi bace ba har abada, littafin Allah da iyalan gidana, itarti ahla baiti. Kuma latiful khairi annahuma lan yaftaraka hatta yarda ala al-khawd. Allah ta'ala ya bani labarin cewa ba su rabu ba har su gamu da ni a korama, kuma za suna nan, za su duk inda littafi yayi nan za su je tare za su yi su agwami suke sake gwama sababinsa a Arafa kamar haka, ɗaya bai fi ɗaya ba. Ya zo masallacin Haifa ya sake maimaita wannan, har yana ce musu to zan bar muku nawa ya biyu, ɗaya ya fi ɗaya. A nan ya ce ɗaya fi wani littafin Allah gefensu guda yana hannun Allah, ɗaya kuma na hannunku da kuma iyalan gidana. Ba su rabu ba har sun gaba zan a korama, kuma zan tambaye su wani halifci aka yi mini a kan su biyun nan. Amma bai kaddamar din ba, da ya je Arfa bai kaddamar ba, da ya zo Mina a Masjidil Haibe ma bai kaddamar ba. To sai ran da ya kamo hanya zai koma Madina, sannan Jibril ya zo da bayani, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa illam taf'al fa ma ballagta risalata wallahu yasmuka minan nas. To a nan ne manzo Allah ya sa aka yi dandamali, ya hau mumbari ya kira Ali a garjin rana, bai ba kuma mutanen da suke wurin mafi yawan mahajjata, tun da yake da aka fita tashi haji wasu sun yi gabas wasu sun yi kudu wasu, amma wanda mafi yawan mutane duk za su nufi yamma ne, domin daga nan wanda za su yi kudu sai su yi kudu, wanda za su yi arewa su yi arewa, haka abin yake, don akwai babban hanya ta take nan. So daidai wani wurin da ake ce ma Juhfa, a kusa da wurin akwai Gadir Khum, a nan yasa aka yi wannan. To shikenan nan ne manzo Allah ya yi huɗuba doguwa, za ku ga huɗuban nan suna kai rariya su ɗebo nan su ɗebo nan su ɗebo nan su ɗebo nan, amma da wayan gaskiya ganta kamar lalle alhamdulillah sha Allah huɗuban tana nan kammalalliyanta. Manzo Allah ba ya ce man kuntu maulahu ne kawai ba, sai da ya kafa musu wace alastu aula bil mu'minina min anfusihim, suka ce haka ba alubala. To sai ya ce to man kuntu maulahu fa aliyun maula. Amma man kuntu ana nabiyuhu fa aliyun amiruhu. Har wasu mutane suka taya Ali murna, har da mai bakin bakin laka ya Abul Hasan asbata maulaya wa maula kulli mu'minin ba'da rasulillah. Kaga ba a fahimta ba ne ko an fahimta ko ba a fahimta ba? An fahimci cewa wai yana nuna muhabba ne, wai in su maganganu su wai ai yana nuna wai an bata ran Ali ne, wai yana lallashin shi. Kaji maganganu iri iri. In ce to ai ko da kuke ƙoƙarin ku Yahudu sun yi irin wayannan, ba su rufe abin da Allah ta'ala ya nufin yi ba. To da yake dare yana yi ba zan cika mu da dogon bayani ba, ba mu da lokacin. Na so tara ma a ce mun tashi ana gashi yanzu 10 saura, kuma lalle an ci mana Abuja ba kamar Zaria ba ne wanda akan tashi 11, 11:30, kuma ba kamar da ba ne wanda ainihin ko nawa aka tashi na Kano da Kaduna da Sufun Duwa duk za su koma gida abinsu komin dare. Har na Lagos ma suna shiga mota su kama hanya cikin daren, kashi gari da safe sun isa gida.
Kaɗan ne sukan kwana. To nan ko dai za ka koma gida, saboda haka zan taƙaice mana. Ina duk ƙoƙarin da nake ƙoƙarin ku shine shi wannan Gadir ɗin nan fa ba an jahilce shi ba ne, an fa san shi, amma ba a so, ba a so ba ne, an fahimta. Saboda haka aka yi duk abin da za a yi a rufe. Aka ce maman kunta maulahu ɗin nan, aka ce ainihin nuna wilaya, nuna ba abin ba magaji ba ne, masoyi ne. Duk maula ai masoyi ne. Na'am, na'am, na'am. To kuma aka ce kuma ai al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, ai ta sauka ne a Arfa. Har ma wani bai gudu ya tambayi wani gwamna, ya sami gwamna ya ce a cikin Alƙur'anin ku akwai wata aya inda mu mutanen Yahudu ne aka saukar mana da shi a Taura, za mu ɗauki ranar da aka saukar da wannan ayan idi. Sai ya ce wace aya ce? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Sai ya ce ai Arfa ta sauka a ranar Arfa ne, kuma Arfa idi ne. Kaga ba bukatan a idin kenan ko? To billahi alaikum, tsakaninku da Allah wa yake zuwa Arfa domin ya tuna al-yawma akmaltu lakum dinakum? Ana yin Arfa don a tuna da al-yawma akmaltu lakum dinakum ne? Amma sun sani sarai, ba ba su sani ba ne. Kuma ya kai haddin tawatur na cewa fa sun fa sani, amma ba su so ba. To idan wani suka kama hujja, to amma ya za a yi annabi ya kaddamar da abu kuma ya zama ba abi ba? Oyo, kai baka san ana gwaji ba ne? An ce maka wannan a cikin alamar takwini ne, alamar tashri'i ne, an ce ku yi ne, ku yi. Ya za a yi kamar su wani ba za su ji su ƙibi? To kai da kake faɗin haka nan, mene naka na dakewa ka cewa sai ainihin me zai sa haka nan? Shi ainihin haka ayan take nufi kuma an faɗa. To in ya so wani ya ce bai yarda ba mana, me na ka na ce shi kamar shi ba zai ce bai yarda ba. Idan Allah ta'ala ya hukumta abin da ya hukumta, naka ji da bi, kuma shine tsiranka duniya da lahira, ba ka da zaɓi. Allah ta'ala sai ta'ala ce ma kana lahumul khiyara. Allah ta'ala ne ya ga daman ya haka nan. Kuma zaɓin ranar 18 ga watan Zulhijja mutum zai sha maki, duk da dai mun ce an bijiro ma annabi da ya faɗa a Arfa da ya faɗa a Mina da sauransu, amma gaskiyar magana faɗan shi ranar 18 ba bisa haɗari ba ne, domin annabawa daban-daban sun nasabta magadansu a ranar 18 ga Zulhijja ne. Kaga ba zai zama haɗari ba. Me yasa ya zama idi a sama? Duk annabi sai ya idin wannan. Ran da Annabi Adamu ya ce shi ne magajinsa ranar 18 ga wata ne. Ran da Ibrahim ya ce Ismail ne magajinsa ranar 18 ga wata ne na Zulhijja. Kai ran da aka tsamar da Annabi Ibrahim daga wutar Namrud 18 ga Zulhijja ne. Ran da Musa alaihi salam ya kaddamar da Yusha'u bin Nun a matsayin magajinsa ranar 18 ga watan Zulhijja. Ran da Isa alaihi salam ya gabatar da Shamunus Safa a matsayin magajinsa ranar 18 ga watan Zulhijja. Kuma ba wani annabin da ya gabatar da magaji. Hata haka ma Suleiman da ya gabatar da Asif bin Barkhiya, shi ma 18 ga watan Zulhijja. Ba wani annabin da ya gabatar da magajinsa jama'a suka bi sai kalila. Mafiya sun kiyarta saboda sun ce baka suke so ba. Kuma har manzo Allah har ranar Gadir sai da ya ce zan gabatar da, na san kuma ba za ku bi ba, domin dan uwana Musa ya gabatar ba a bi shi ba, Suleiman ya gabatar ba a bi shi ba, Isa ya gabatar ba a bi shi ba, kuma yanzu za gabatar ba kuma za ku bi ba. Amma ku sani bin wannan shine tsiran ku duniyan ku da lahiran ku. Kun bayan da aka koma Madina ma ya ƙara bayanai kuma duk sun fahimta, amma ba haka suka so ba, ba haka suka so ba. Saboda haka kasantuwan idan baka so abu ba, ba wai sai a fasa ba. Ai da Allah ya abin shi haka nan, sai ainihin wannan ranar ibtila'i ne. An jarrabi al'umma nan da wannan ne, ko ba lura, an jarrabci al'umma ne a ga wane ne mai bi. Wasu Da an magana sai ce yanzu ya za a ce kaman wala bai bi ba. Ce o yanzu dai na ga wa'insu sun fara bincike, sun fara gane cewa lallai wane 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 duk sun fahimta ba su bi ba ne, kuma ba so su bi ba ne, ba su kuma ba su bi ba ne, ba su so. Kamar yadda Yahudu suka yi ta irin wannan butulcin cancanza abubuwa domin ba su so ba, suka ga annabi nan suka san shi ne suka ce ba shi ba ne don ba su so ba. Haka ma nasabta Amirul Mu'minin wasu sun sani amma ba su so ba. Akwai cikin wani ma'asur da ake karanta ranar Juma'a, mutum yana godiya ga cewa shi ya zo ba a wannan lokacin ba, amma ya ji ya bi. Wasu kuma suna nan a wannan lokacin sun ji sun ƙi, kusancinsu bai amfane su ba, shi kuma nisan shi bai cuce shi ba. Baiwa ce ta Allah ta'ala. Shi yasa dole mu godiya a misalin irin wannan yini, ainihin cewa daraja ce babba a ce an saka a cikin ahlul wilaya. To manzo Allah dogon hudubansa ya fice wannan wasiya ce ta ƙarshe, kuma wanda ke nan ya gaya ma wanda ba yana, uba ya sanar da ɗa, wanda duk ya je ya sanar da wanda bai ji ba. Saboda haka wannan wajibinmu ne mu isa. Mukan ce mun san cewa kamar da na fara magana ce duk an yi magana wasu aka sun zaɓo bakin su, sun batsatsare, sun zage-zage yadda suka saba. Sun ce to shikenan, dole ne mu gaya muku gaskiya don mu fita ku. Manzon Allah ya yi wasiya, hankali ba zai yarda cewa manzon Allah bai wasiya ba. Wani abin mamaki shine da suka ce manzon Allah bai wasiya ba, sai da suka zaɓi nasu sai shi ya wasiya. Ya fi manzon Allah ne ko ya saba ma sunnan annabi ne? Idan annabi bai wasiya ba, mecece sunna? Rashin wasiya. To don me za ka yi wasiya? Ba ka saba ma sunna, kai ma sai ka bi sunna ai kar ka yi. Sai ka suka zo suna wasiya ɗaya bayan ɗaya, suna ta wasiya, har ma suna cewa har suna ma wasiya guda guda biyu, a cewa waliyul ahad da na'ibus thani. To shi kuma yana suka same shi a wani kitabu wa sunna aka samu. In sunnan waye ake bi? In an sunna annabi ne kar a yi wasiya, kada wanda yi sai ya bi sunna shi ma kada yi. Amma yasa su riƙa yin wasiya? Annabi ya yi amma ba su so ba. Kasamtun kuma baka so ba, ba shi kenan sai ya zama ba haka nan ba ne, ko ba lura ba, ko ka ƙi al'amari ne na Allah, haka ya so abin shi kuma ya gwada ka ne, yanzu ya rage maka. Kuma mu dai a nan ɓangaren muna godiya ga Allah, mun gode ma Allah ta'ala da ya sa mu ba mu cikin masu musanta wannan al'amari. To na ce zan karkar maganar, ban so mu kai ko 9 ba, ma gashi mun kai 10. Kuma zan ba ku haƙuri don cewa ainihin lokacin da muke magana mun tunanin cewa ba za a yi yawa sosai ba, don haka ne ma sai muka nemi ɗan wuri da yake bai da yawa sosai. Don na ga a hoto na ce abin da ya faru ranar wafatin Imam, ɗan ƙaramin hall amma ga kujeru ba kowa. Aka ce ai wa'insu ba su zuwa ranar Imam ne, suna cewa wai na ɗalibai ne. To ai na kowa da kowa ne, ba na ɗalibai ne. Muna fata nan gaba a cika bodi makil. To kuma tun da yanzu mun ga cewa wannan karan an zo haka nan, to kun ga nan gaba za mu yi masa gagarumin shiri kenan ya wuce nan insha Allah wal azim. Wannan dai mun duk abin da muka yi mun yi ababin tunatar da junanmu ne. Na wani mai hikima, wani ya tambaye shi, ya ce me yasa kuke tara mutane Ashura kuna ta bugun ƙirji ku saba kaken kaya ku kana ta buge buge ku ne, kuma bayan wannan ku je ku yi 40 ku yi ta tururuwa kuna ta wannan. Ya ce muna yi ne don kada a manta kamar yadda aka manta da Gadir. Ba an manta Gadir ba? To yanzu kaga an raya Ashura, sai dai ka ji haushi in ka gana Ashura, wasu ga musu bid'a, ugu to bugun ƙirji da Allah, to ba an kashe Husainin ba tuntuni. To da kuke wani koke-koke kuna to zai dawo ne? To oho dai sai dai kai ta fama da bakin ciki, domin sai yana jin haushin raya wannan duk masoyansa suka yi kisa, yana ƙaunar makisan ne. To.
To Gadir kuma in kaga mutum yana nuna ya za a ce wani kaza, wallahi yana son wanda suka ƙi bin wasiyan annabi, zuciyarsa tana tare da su. To albishir mu, Imam yana nan, Imam Mahdi aljalala farajahu yana nan. In ya zo ba labari zai ba mu ba, reality zai nuna mana. Gadir din ne za mu gan shi ƙarara. Kuma waɗanda suka kiɗin nan za a taso su ne su gaya ma mutane, eh, annabi ya wasiya, mun ƙi mu bi. Sai dai kuma ka ce ainihin rufa'ido ne irin yadda Yahudawa Madina suka ce annabi ya masu rufa'ido ne, wai shi ba annabi ba ne. Sai dai ka ce rufa'ido ne kuma, don Allah ta'ala ya bada labari a cikin Alkur'ani magana ajib da wa'insu kalamai Alkur'ani ba don Allah ya faɗa ba sai kai shan mamaki. Walau futihat lahum abwabus samai fadhara fi ya'rujuna la qalu innama sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Yace da za a buɗa musu kofofin sama su hau, mutum ya hau sama, kai ce wani ka wannan sama ta ɗaya ne, eh wallahi ya hau da mu ko ne ko kai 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 musu manzo hau sama ta biyu, kai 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 ko ba ido ne, kai kai sama ta biyu ne, wallahi ya san yadda ya hau da mu. Sai sun so yi kai, amma wani mutum ya iya dabo, wallahi hawa da mu da yi sama yayi wallahi, kuma wallahi sama muka hau. Haka Allah ya bada labarin wannan. Wani abubuwan da Allah ya faɗa sai ka ci in ba shi faɗa ba za ka yi da ba. Inda yake cewa lauru dole ado liman hu an wa innahum lakadhibun. Ce kai mutum ya shiga wuta ya dawo ya sake maimaita abin da yi, in ba don Allah ya gaya mana ba za mu ci anya ko wannan, in hadisi mu ci anya ko yan ganta. Mutum ya shiga wuta ya dawo, amma Allah ya san mutum. Yace ko sun dawo abin da suka yi nan suka je suka shiga wutan shi ya sake. To kai na Fir'auna, Fir'auna bai musulunta ba sai da ƙarshe ya zo ya musuluntan da ba zai amfane shi ba. Da an tsamar da Fir'auna lokacin da ya ga halaka ɗin nan ya ce ya imani, kuna tsammanin mai zai yi? Zai sake butulci ne. An yi ba ba sau tari ya ga ayoyi an ɗauke wannan ya roƙi a ɗauke, an ɗauke ya koma gidan jiya. Abin da zai sake kenan, taurin kan da zai kenan. To shi kenan, shi ɗan adam dama ana gwada shi ne, kuma an gwada mu da wannan gwaji ne, sai mu mai murna mu gode ma Allah da ya sa mu a cikin ahlul wilaya. Mun gode ma Allah. Fatan mu shine Allah ta'ala ya riƙe mana wannan wilaya, mu cika da wannan wilaya, mu mutu da shi, mu zauna kabari da shi, mu taso da shi. Allah ya gaggauta bayyana da wanda daga bayyanansa ne komai zai faɗo fili. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.